To fa, a halin yanzu an ci nasara, sojin Nijar sun sauko sun fara ba wasu daga cikin wakilan ECOWAS haƙuri. Kuma sun ce yanzu sun buɗe ƙofa ga 'yan ƙungiyar ECOWAS, duk inda aka kira su za su je domin a samu a zauna, a shigo, a tattauna, a fitar da maslaha. Kai tsaye suka nemi afuwar sarkin musulmai da kuma tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam a bisa rashin sauraron su da basi ba satin da ya gabata. Idan ba ku manta ba, Bola Ahmed Tinubu ya tura su domin su je ƙasar Nijar su wakilci ECOWAS, amma sojin Nijar ba su ba da haɗin kai ba. Amma fa ta ɗaya ɓangaren, samun nasarar da aka yi har aka shawo kan sojin Nijar suka yadda suka ba da haƙuri kuma suka buɗe ƙofa a zuwa tattauna da su da 'yan ECOWAS ya samo asali ne sakamakon ziyarar da shugabannin malaman addinin musulunci na Najeriya suka kai ƙasar Nijar. To, Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alheri, dama an ce malamai magadan annabawa ne. Bara ku ji kaɗan daga cikin bayanan da manyan malaman nan suka yi.
Idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna, sun yadda za su je. Saboda haka sun ba mu sako mu isar zuwa ga shugaban ƙasa cewa a shirye suke kowane irin tattaunawa don a yi da su.
Kamar yadda malaman suka faɗa, sun ce su ma dai sojin Nijar sun kawo wasu bukatunsu wanda suka ce ba su faɗo wa jama'a ba, sun je sun baje shi a gaban Baba Bola Ahmed Tinubu. To, ba mu san kuma wace iriyar tarba Baba Bola Ahmed Tinubu zai yi waɗannan bukatun ba. Dai ala ayi halin da babban burinmu shine kada a yaƙi, a samu zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Muna roƙo ga hukuma ga ayi wa Abdallah adalci. Wanda ba sani ba, Abdallah yaro ne ɗan shekara 17 wanda ke shirin gama secondary mai cike da buri a rayuwarsa, aka masa ƙazafin satar waya. Wanda bacin an masa dukan tsiya ya dawo gida ya fara aman jini, daga nan aka kai shi asibiti, wanda daga asibitin kwanan su 4 Allah ya karɓi ran shi. Kuma babban abin takaicin shine sai daga baya aka gano da cewa ba shi ma ya ɗauki wayar ba. To, bara dai in taƙaice muku labarin. Kamar da na gaya muku dai, Abdallah shekarar shi 17 yana shirin gama sakandare. Wanda kamar da labari ya riske ni, makocinsu ya zarge shi da satar waya iPhone 7 da ya 30,000. Wanda daga nan wasu hukuma, zan ce musu ko menene, masu suna Operation Farauta suka zo suka ɗauke shi, su gaya wa iyayensa da nufin za su je su yi bincike a kan shi ne. Jimawa kaɗan sai suka dawo da shi gida, yaron yana ta kuka da ankwa a hannun shi. A nan take shaida wa mahaifinsa da cewa azabtar da shi suka, shi sa ya amsa da cewa shi ya saci wayar. Jin ba da daɗewa ba su ma 'yan Operation Farauta ɗin suka shigo gidan, suka duba ko ina da nufin za su ga wayan nan, ba su ga wayar ba. Suna cikin duba wayar, kamar da labari ya riske ni, kawai sai Abdallah ya fara aman jini. Kwanan take dai su 'yan uwan Abdallah suka ɗauke shi, suka yi maza suka kai shi asibiti. Wannan labarin ina baku shine kamar yadda 'yan uwan Abdallah suka turo min shi. Wanda daga nan ne bacin an kai shi asibitin sai da ya kwana 4 tukunna Allah ya karɓi ran shi, 9 ga watan August, wato kwana 4 da suka wuce kenan. Kuma a ƙarshe aka gano da cewa ba ma shi ne wanda ya ɗauki wayar ba, wani mutum ne daban. Don haka muna kira da hukuma da a bincike a wannan kes ɗin sosai, a tabbatar da gaskiya, sannan a yi wa Abdallah da kuma 'yan uwan Abdallah adalci. Allah sa mu dace.